Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, cikin ikon Allah da falalarsa da kuma tausayinsa da jin kansa, bayan addu'o'i da muka yi jiya a wajen karatu na Allah ya kuɓutar da wannan bayan Allah, Allah ya taimaka waɗannan ɗaya da wasu daga ciki su uku, Allah ya kuɓutar da su. Wannan bawan Allah da ya miƙe jawabi a wancan lokacin yana hannunsu. To cikin ikon Allah yanzu gashi Allah ta'ala ya kuɓuto da shi, wanda akwai jawaban da ya wanda zan so jama'a su ji wannan jawabai. Kar mu gajiya ga addu'o'i da kuma kira zuwa gwamnati game da yadda za a yi mutanen nan sauran da suka rage a hannunsu su kuɓuta cikin aminci ba tare da sun wato ainihin jikkata ko kuma sun shiga sun wulaƙanta ba. Hakika matsala na tsaro a ƙasar ya kai halin Sidratul Muntaha, wanda babu wanda ya tsira cikin matsalar tsaron Najeriya sai wanda Allah ya kare. Da irin wannan mataki ne muke ta yawan kira zuwa ga jama'a cewa su yawaita istighfari da yawaita salati da hailala, karatun Alkur'ani, Allah ya kawo mana mafita. Da kuma kar a gajiya da kira ga gwamnati da duk wani dabara da mutane za su yi da duk wanda yake da wani iko da zai iya yi domin ganin wannan abu ya tsaya, domin bai faru da kai ba zai iya faruwa da naka ko kuma wani makusancinka sosai. So ba lamari ba ne wanda za mu gani cewa ya faru da wani mu ba ruwanmu, ko ya faru da wacce ba ruwanmu, tunda bai faru da mu ba. Kamar yadda ake cewa wai in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa, haka muke rayuwa a Najeriya. To saboda haka ina ga mataki da ya kamata mu ɗauka ta fuskan addu'o'i da kuma kira zuwa gwamnati ta ɗau mataki da kuma ƙoƙari ga mu ga mun yi zaɓe sahihi wanda zai kawo mana mafita ta fuskan kawo mana shugabannin da za su ci kanmu su tausayin mu. A zan so ku saurari wannan jawabi nasa domin shaida tabbacin fitowar nasa, kamar yadda na ga wasu suna ɗan tantama, amma tabbas wannan ya tabbata kamar yadda BBC Hausa ta yi jawabi.
To alhamdulillah, yanzu ina cikin murna, Allah ya sa na yi regaining freedom ɗina. Ga 'yan uwa da abokan arziki sun zo suna taya ni murna, because wannan abin murna ne duk wanda ya shiga cikin irin wannan hali na la haula wala quwwata, kuma Allah ya fito da shi lafiya, abin murna ne ƙwarai da gaske.
Wani hali aka samu aka fitar da kai? Kamar an biya kuɗin fansa ne ko kuwa me faru?
Eto kamar yadda dai kuka sani, a ran Juma'a da ta wuce yan uwanmu sun yi yunkurin su fito da mu, inda ita gwamnati ta gaza akan nauyin da ta ɗaukan makanta na kare rayuwarmu da mu da dukiyoyinmu 'yan Najeriya. So yan uwanmu suka shiga cikin wannan hali, suka je suna neman su fitar da mu, amma muka samu labarin cewa gwamnati ta hana su su wuce domin su kubuto da mu. Wanda gazawa ne na gwamnati, jami'an tsaro su ne suka yi wannan, wanda a namu ganin gazawa ne na ita gwamnati. A yan uwanmu kuma suka yi yunkuri suka ƙara zuwa, yau Allah ya fiddo da mu cikin aminci.
Ko ku nawa ne aka fiddo ku?
A mu uku ne muka fito.
Ko an biya kuɗi?
A ba zan iya sani ba.
To akwai
Yan uwanmu dai sun yi yunkuri
Akwai sauran mutane nawa suke yanzu a hannun 'yan bindiga nan?
A za su kai akalla 40.
Daman ku nawa ne ga baki ɗaya?
Mu 64.
A wani irin yanayi ne suka ajiye ku a waɗannan tsawon kwanaki?
To da farko sun ajiye mu a ƙasa muke kwana cikin kurmumin daji. Daga nan Allah ya sa kuma muka samu shimfiɗu da muke shimfiɗa a ƙarƙashin bishiya muna kwana. Lokacin da ruwa ya fara saukowa, suka yi mana 'yan rumfuna suna ajiye mu a cikin an ga hadari. Amma lokacin duk a waje muke kwana, sai yanzu ne muka samu 'yan rumfunan nan muna shiga muna kwana a ciki.
Ta fuskar abinci fa?
To abinci alhamdulillahi suna iya ƙoƙarin su gaskiya. Suna ba mu abinci a daidai ƙarfinsu. A wani lokaci ma har yanka suke mana na shanu da awakai. Aƙalla yanzu ko jiya sun yanka mana sa mun ci, alhamdulillah.
Suna dukan ku?
To a gaskiya tun da muka je wannan abu da ya harzuka gwamnati shine fa suka fara ɗaukan matakai na duka, kamar yadda kuka gani a bidiyon da aka saki. Mun sha duka, matukan duka, kuma wannan ma somin taɓi ne.
Because 'yan uwana har yanzu ina jimamin irin cikin yanayin da za su ƙara shiga in ba a kawo masu ɗauki ba. Shi yasa a wannan bidiyo da ya fito muke kira ma ga, tunda muna ganin mu gwamnatinmu ta Najeriya ta kasa yunkuri har wurin wata 4 na kubuto da wayannan bayin Allah, duk da kuɗin da ake narkawa a harkan tsaro. Muke kira ga wasu ƙasashe na duniya da other international communities su kawo mana ɗauki don mu ga wayannan 'yan uwa namu sun samu 'yancin su, su ma sun fito, don gaskiya har ga Allah suna cikin yanzu wani yanayi da suke neman taimako.
Ko kana iya gane dajin da aka aje ku?
A gaskiya ba zan yi.
Yau za ka ga wani bidiyo da ake yadawa na waɗanda aka sata a cikin jirgin ƙasa daga Kaduna, daga Kano zuwa Kaduna, ko daga Kaduna zuwa Abuja, na manta. Sun tisa waɗannan mutanen, suna duka da bulala, suna ciɗa su, suna dukansu. Ba ku san cewa wannan abin da kuke ba tausayi ba rahama, Allah ba zai su ji kanku ba kuma? Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ka'ida ce fa ta Allah. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan dukan da kuke yi, mala'iku ne za su koma gurbin wa'annan su dake ku. Amma yanzu da kuke da rayuwa, kuna da damar da za ku iya tuba ku ce kun daina. Amma ku rubuta ku ajiye, wannan dukan da kuka yi musu, in ba ku tuba ba, kun ba su haƙuri, kun nemi yafiyarsu, wallahi billahi ba da wasa ba ne. Haka mala'ika gurshi keke zabaniya, baƙin mala'ika mai kaushin hali, ghalizan, ko ba haka ba ne ba? Wallahi su ne za su tiza ku da bulala, Munkarin wa Nakir, da guduma, suna dukan ku, kuna ihu, ana tuna muku hoton wannan, domin wa wajadu ma amilu hadira. Allah sai ya nuna muku hoton wa'annan da kuke cidawa, su kuma sai mala'iku su dinga cida ku, suna tuna muku hoton wa'annan da kuke duka. Saboda yanzu kuna da bindiga, kuna da dama, ku hatsabibai ne, ku 'yan iska ne, kuke ganin kun isa kun wuce. Ai kafin ku an yi Adun da Samud. Hal tara lahum min baqiya? Yanzu akwai burbushin wani ba'ade ko basamude a duniya? Suna ina? Ku 'yan iskan ƙarya ne ma. Innakum lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Ba ku da ƙarfin da za ku daki ƙasa ta nutse, ko kuma idan kun isa ku kai dutse girma mana. Ba ka Allah ce ba, innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula? Kuma sannan kun kamo mata da waɗanda ba su da ƙarfi, wannan daidai ne? Me ribar ku? Ku kashe, ku ci mutunci, ku daka, ku yi fyaɗe. Wannan yaushe ya taɓa zama daidai? Wannan iskanci kuke yi da nuna ku ba 'yan maza ba ne. In kuna da zuciya, ku fita ku je ku nemi kuɗi, ku yi arziki mana. Ai wannan alamu ne ma na kasawa. So kake ka samu kuɗi a bagas a banza. Jarumi fita ike nema. Amma kun zo kuna duka kamar kun sa awaki a gaba wai don ku taɓa zukatan mutane. To inda kuke shirman, mutane tsine muku suke, la'antar ku suke. Kuma abin takaicinmu, kullum sai a ce musulmai ne suke yi. Shine abin damuwar. Amma wannan abin da kuka yi, wallahi babu burgewa a ciki, babu abin yabo, sai kasawa da gajiyawa da ci bayan tunani. Mai hankali ba zai sa ɗan uwansa a gaba yana duka kamar dabba haka ba. Amma sauƙin shine Allah yana da mai duka a cikin mala'iku. Ka san mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kawai Allah zai sa su yi ta dukan ku. 'Yan wuta za an daki ɗan wuta, ina gaya ma, ai ta dukansa haka kawai. Me suka yi muku wayannan? Kuma in ban da ƙarya, ga wanda kuke zargi da laifi, ga wayanda kuke kamawa. Sai wanda ya fito hanya za ku yi farautarsa, ku zalunce shi. Wannan ni ban ga abin burgewa a cikin abin da kuke ba, sai dai kasawa da ragwanta yake nunawa. In ku jaruman gaskiya ne, ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Ai babban jarumi shine wanda ya mallaki zuciyarsa ta tsaya take wa Allah biyayya. Laysa shadid bis sur'a, innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Amma kun zo kun tare wannan, kun tare wannan, kun yi waye, kun yi wannan, wannan babu burgewa a ciki. Ba ku nema wa kanku abin arziki ba. Muna addu'ar Allah ya shirye ku, ya ganar da ku. Su kuma wa'annan bayin Allah da suke cikin tasku, Allah ka tseratar da su, Allah ya kiyaye mutuncinsu, Allah ya kare kimarsu. A Najeriya wallahi babu gwamnatin kirki. Wallahi a Najeriya babu gwamnatin kirki.